Kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon da ke gaba, fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta kama waɗanda suka jefa wa masu maulidi bom suka hallaka su, ta kuma tabbatar an hukunta su, an kuma dakatar da faruwar irin haka a gaba. Dauda Kahutu Rarara, wanda ya bayyana hakan a cikin wannan guntun bidiyon, ya yi addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa rayukansu, ya ba iyalansu haƙuri, kamar ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa kan ibtila'in jirgin sojin da ya samu masu maulidi a jihar Kaduna. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda ibtila'in harin bam ɗin da jirgin soji ya kai a kan masu maulidi a jihar Kaduna. A cikin wata sanarwa da makusancinsa Malam Abdullahi Alhikima ya fitar, ya ce Rarara ya kaɗu matuƙa da ibtila'i, ya kuma yi fatan mahukunta za su tabbatar an yi bincike tare da ɗaukar matakin da ya dace a kan waɗanda suka yi wannan aika-aika a kan masu maulidi. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kaɗu, ya yi kuma jimami dangane da wannan rashi da aka yi, inda ya taya 'yan uwa da abokan waɗanda suka rasa makusantansu jimamin rasuwar da suka yi, sannan kuma ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukar mataki ga akan waɗanda suka aikata wannan aika-aikar. A nan mu ma muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasa rayukansu. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, amin summa amin.